Ba za mu shiru akan wannan abin da yake faruwa ba. Jama'a, ga waɗanda ba sani ba, wannan shine sarkin Gobir na Sokoto. To 'yan ta'adda ne suka kama shi, tsawon lokaci yana hannun suna gana ma azaba. Ku duba ga yadda jini yake zuba a jikinsa. Kuma wani abin mamaki, ya kai shekara 75 da kuke ganin sa. Bari ku ji yadda zuciyarsa ta karye akan cewa ma ya saduda.
Ina sanar da 'yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba. Saboda haka in suna taimako na su taimake ni. Kuma ina sanar da su cewa wallahi wallahi mutanen gawa sun magaci da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba. Kuma ina dubin ta taimaka min duk halin da ya shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba. Kuma ni ma'aikacin ta nake, mai bauta man nake, shekara da shekaru ina bauta mata.
Shekara kana
Shekara ta 74 yau.
Yanzu shekara kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45.
Bugu da ƙari kuma ya kai shekara 45 fa yana yi wa gwamnati aiki a yanda ya faɗa, amma har yanzu gwamnati ba abin da ta duba a lamarinsa, ta rabu da shi a hannun su 'yan ta'adda. To da wannan muke kira da gwamnati, dan Allah dan Annabi ta shiga cikin lamarin nan. Wallahi babu abin da ya fi ƙarfin ku gwamnati. Duk wani ɗan iska da yake iskancinsa, wallahi kuna iya ganin bayansa, sai dai in ba za ku yi ba kawai.